أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Qatrun Nada wa Ballus Sada, wallafar Allama Abdullahi bin Yusuf bin Ahmad ibn Hisham al-Ansari, wanda ya rasu shekara ta 761. A darasin da ya gabata mun tsaya akan bayani akan al-asma'ul khamsa tare da hukunce-hukuncensu bi ikhtisarin. Mun yi bayani a taƙaice game da hukunce-hukuncen al-asma'ul khamsa: abun, akhun, hamun, hamun, kadhaka wahanu, wa fi hadha al-akhiri abun, akhun, hamun, kadhaka wahanu, wa naqsu fi hadha al-akhiri ahsanu, kamar da Ibn Malik ya faɗa a cikin Alfiya. Mun yi bayani game da al-asma'ul khamsa. A sauran bayanan, wala Allah za mu karanta sharhin idan mun kammala matanin, za mu ƙara yi don kada a riƙa kekketawa ɗalibi ƙwaƙwalwa, gwanda abu abin daga mataki na ƙasa zuwa mataki na sama. Allah ya masa rahama. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi akan al-muthanna, i'rabin al-muthanna. Me ake nufi da al-muthanna? In an ce al-muthanna, ana nufin abin da aka maimaita. Wannan shine asalin kalmar tathniya, wato maimaita abu sau biyu. To a nahawancen an ce al-muthanna, ana nufin wato abu ƙwaya biyu. Abu ƙwaya biyu daga lafazinsu, wannan shi ake cewa muthanna. Kamar ka ɗauko waladun, in kana so ka maimaita kalmar daga lafazin sai ka ce waladani, yara biyu, maimakon ka ce waladun waladun. Misali, ja'a waladun wa waladun, wani yaro da wani yaro sun zo. To tunda lafazin ɗaya ne sai kai tathniya, ma'ana takrar, ka maimaita wannan waladun ɗin. Maimakon kai tathniya, ka yi takrarin maimaita lafazin, sai ka sanya alif da nunin kawai, ka ce waladani, yara biyu. Misali, kitabun, maimakon ka ce kitabun wa kitabun sai ka ce kitabani. Bintun, madadin ka ce bintun wa bintun sai ka ce bintani. Wannan shi ake cewa muthanna. Duk yaren duniya wannan kisisa ce ta Larabawa, babu wani yare da suke da ainihin wato ko tathniya sai Larabawa. Don haka yau za mu tashi akan hukuncin i'rabi na al-muthanna, abu biyu. Mu sani cewa al-muthanna ko dai kaga ya ɗauki alif da nunun a ƙarshensa, ko kuma ka ga ya ɗauki ya'un da nunun a ƙarshensa. Yaya hukuncin su yake? Me bambanci tsakanin waladani da waladaini? Shi ne abin da za mu sani a yau. Sai kuma bayanin jam'ul mudhakkar salim, shi ma a yau za mu san shi. Me ake nufi da jam'ul mudhakkar salim? Jam'ul mudhakkar salim shine a samu wato ko jama'a, wato sunan wani abu, sunan wani abu sai a mai da shi da yawa. Misali, ka ɗauko muslimun, kaga musulmi ƙwaya ɗaya. Idan kana so ka mai da shi musulmai guda biyu, zaka ce muslimani, musulmai guda biyu. Idan kuma kana so ka mai da shi musulmai da yawa, sai ka ce muslimuna, musulmai, ka ƙara wawun da nunun. Kamar yadda tasniya ka ƙara alif da nunun ko ya'un da nunun. Idan na ce misali muslimani, musulmai guda biyu, muslimaini duk ɗaya ne. In na ƙara alif da nunun ko ya'un da nunun, wannan musanna kenan. Misalin alif da nunun, muslimani. Misalin ya'un da nunun, muslimaini. To wannan shine al-musanna. Shi kuma jam'ul mudhakkar salim shine ana nufin jama'a ne da yawa. Wannan jam'ul mudhakkar salim din shi kuma alamarsa zan ƙara wawun da nunun a ƙarshe ko kuma ya'un da nunun. Misalin wawun da nunun kamar ka ce al-muslimuna. Misalin ya'un da nunun ka ce al-muslimina. Kenan muna da abu ƙwaya huɗu. Abin da aka ƙarawa alif da nunun kamar muslimani, ko ya'un da nunun kamar muslimaini, ko kuma wawun da nunun kamar muslimuna, ko ya'un da nunun kamar muslimina. To abin lura a nan shine musanna ya ɗauki guda biyu daga cikin huɗun, ma'ana ko dai ya ƙara alif da nunun ko kuma ya ƙara ya'un da nunun. Misali, muslimani, musulmaini. Haka jam'ul mudhakkar salim shi ma ya ɗauki abu biyu, Ko dai ya ƙara wawun da nunun kamar muslimuna, ko ya'un da nunun kamar muslimina. Fahimtar wannan shine zai taimaka ma wajen fahimtar i'rabin musanna da jam'ul muzakkar salim. Amma musanna mun riga mun yi bayanin sa. Malam ya ce wal musanna kazaidani. Musanna kamar ka ce zaidu guda biyu. Maimakon ka ce zaidun wa zaidun, sai ka ce azzaidani ko kuma ka ce azzaidaini. I'rabi ne yake bambanta su. To me bambanci? Shine malam ya ce fa yurfa'u bil alifi, shi musanna ana masa rufu'a da alif. Me malam yake nufi da yurfa'u bil alif, ana wa musanna rufu'a da alif? Ya gabata a baya mun gaya muku me ake nufi da arraf'u, rufu'a. Muka ce idan kalma ainihin wato alamar i'rabanta ta asali, alamatul raf'i ta asali akan kalma shine a ga damma. Waladun yaro, ja'a waladun yaro ya zo. Kaga wannan damma din ita ce alamatul raf'i ta asali akan waladun. Qalamun, hadha qalamun, qalamun ya kare da damma. Wannan damma din ita ce alamatul raf'i al-asliya akan kalmar alqalamu. To akwai gurin da kalma za ta zo a matsayin almarfu'a, mai rufu'a, sai dai ba zai taɓa yiwuwa damma ta zo ba, sai wasu abubuwa su zo su wakilci wannan damma ɗin a matsayin alamatun raf'i. Mun riga ya gabata mun sani a cikin al'asma'ul khamsa, wato wawun tana wakiltar damma a cikin al'asma'ul khamsa. Wato idan aka samu ɗaya daga cikin al'asma'ul khamsa ya zo a matsayin almarfu'a, to a lokacin ba zai taɓa yiwuwa damma ta zo ba, sai maddul wawun ta zo ta zama ita ce alamatun raf'i niyabatan anid damma. Misali, hadha abuka, ja'a abuka. Kaga abu sai ka ce fa'ilun ne marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan anid damma li'annahu min asma'il khamsa ko min al asma'il khamsa. To haka ma a cikin al-musanna, idan al-musanna ya zo a matsayin al-marfu' ba zai taɓa yiwuwa damma ta zo a cikin al-musanna ba. Misali, waladani, za mu ga da'iman ƙarshen sanunin ce mai kasara. Waladaini, za mu ga ƙarshen sanunin ce mai kasara, ba zai taɓa ɗaukar damma a ƙarshensa ba. To a lokacin alif sai ta zo ta wakilci damma. Idan musanna ya zo a matsayin almarfu' ba zai ɗauki damma ba, sai dai alif ɗin nan ta zamanto wacce ta zo kafin nunin ta zama ita ce alamatu raf'in niyabatan anid damma. Sai ka ce ja'a zaidani, zaidu biyu sun zo. Ja'a fi'lu madin, zaidani fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alifu niyabatan anid damma li'annahu musanna. Ja'a zaidani, جاء فعل ماض، الزيداني فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة. Wannan shine abin da ake so ka gane. Don haka malam ya ce wal musanna kazaidani fa yurfa'u bil alif, ai ana masa rufu'a da alif, wato alif ɗin nan ta zo niyabatan an damma, tana meme, tana mai wakiltar damma a gurin da ba zai yiwu damma ta zo ba. To abu na biyu ce wa jam'ul mudhakkar salim, wa jam'ul mudhakkar salim. Na biyu shine jam'ul mudhakkar salim. Me ake nufi da jam'ul mudhakkar salim? An ce masa jam'ul mudhakkar dan a bambance shi da jam'ul muannath. Jam'i ne na mata. Jam'i ne na me mata, ma'ana abu ne da ya haura biyu, daga uku abin da ya sama, maza ne ba mata ba. An ce masa as-salim dan a bambance shi da jam'ut taksir, saboda jam'i kala uku ne. Akwai jam'in da yake na maza ne, kala na farko kenan. Akwai jam'in da yake na mata ne, kala na biyu kenan. Akwai jam'in da yake na mazan ne kuma salim ne, akwai wanda kuma yake na mazan ne kuma jam'u taksir ne. To da aka ce ma jam'ul muzakkar, an faɗa ne dan a bambance ma shi daga jam'i na mata. Misalin jam'in maza, misali waladun jam'insa auladun, ko kuma muslimun jam'insa muslimun. Kaga wannan jam'i ne na maza. Misalin jam'in mace kuma, Muslimatun, muslimatun. To wannan jam'in na maza ne, ba na mata ba. Wannan shine sharaɗin, wannan shine abin lura. To na mazan ma kala biyu ne jam'in maza ɗin. Akwai as-salim, jam'ul mudhakkar salim, akwai kuma jam'ut taksir. Me ake nufi da jam'ut taksir? Jam'ut taksir shine jam'in da za a ɗauko kalma a karya surar mufrad ɗin, a caccanja ta, a haɗa jam'i da ita. A caccanja kamannin, wato a karya haruffan mufrad, wato ƙwaya ɗaya ɗin kalmar, sai a haɗa jam'i da ita, ko dai ta hanyar tauye wani harafin. Kamar in ka ɗauki kalmar misali, a me zan baka misali? Kamar ka ɗauki kalmar a ainihin wato ko kitabun. In ka ɗauko kitabun, za ka ga yana ɗauke da haruffa guda huɗu. Kitabun, haruffa guda uku. Ki tabun, haruffa huɗu. Kafin, ta'un, maddul alif. Kafin, ta'un, maddul alif, ba'un. Kaga ka samu haruffa ƙwaya huɗu. To in za ka mai da shi jami'i, sai ka gutsire maddul alif ɗin, sannan ka caccanja wasallan, sai koma kutubun. Kitabun, kutubun. Kaga wannan jam'u taksir ne ta hanyar karye wani harafin, sannan a canja wasalin. Kamar ka ɗauko wato a qalamun, shi kuma wannan ta hanyar ƙara wani harafin a ciki. Qalamun jam'insa sai koma aqlamun. Kaga ka ƙara wani harafin, ka juya mufrad ɗin. To wannan shi ake kira da suna jam'u taksir. Kamar asadun, usdun, shi kuma ta hanyar canja wasali kaɗai. Wannan shi ake kira da suna ainihin wato ko a ainihin jam'u taksir. Jam'i ne da za a jujjuya surar mufrad ɗin, a canja ta, ko ta hanyar tauye wani abun, ko ƙara wani abun, ko canja wasilla. Wannan shi ake cewa jam'u taksir. Shi kuma jam'ul muzakkar salim shine jam'in da ba za a wani canja kamannin mufrad ɗin ba, kawai za a ƙara wawun da nunin ne a ƙarshe, ko ya'un da nunin. Misali, muslimun in zai koma jam'i, ba tare da mun rusa, mun canja, mun karye wani abu daga cikin surar mufrad ba, kawai wawun da nunin za mu ƙara, sai koma muslimuna ko muslimina. Shikenan, an gama magana. Wannan shi ake kira da suna jam'ul mudhakkar salim. To a nan malam ya ce wa jam'ul mudhakkar salim, kaga jam'in mata ya fita daga ciki, jam'ut taksir ya fita daga ciki. Da'iman jam'in da za mu yi i'rabin sa a yanzu shine wanda ya kare da wawun da nunun ko ya'un da nunun. To shi yasa malam ya ce fa yurfa'u bil wawi, ya ce kaz zaiduna, kamar zaiduna. Kaga zaidun, zaidu ɗaya, zaidani, zaidu biyu, az-zaidun, zaidu da yawa. Kaga an ƙara wawun da nunun, jam'u ya zama jam'ul mudhakkar salim. To a nan gurin sai mu ce ja'a fi'lu madin, az-zaida, az-zaiduna, zaiduna sai zama shine fa'il. Shine malam ya ce fa yurfa'u bil wawi. Da'iman jam'ul mudhakkar salim ana masa rufu'a ne da wawun, yana zamantowa al marfu' bil waw, yana zamantowa marfu'un ne bi madha? Bil waw. Yurfa'u bil wawi, ana masa rufu'a da wawun. Shi jam'ul mudhakkar salim ana masa rufu'a da me? Da wawun ne. Wawun din tana me? Tana mai wakiltar damma a gunda ba zai yi damma ta zo ba. Ja'a muslimuna, ja'a al-muslimuna, ja'a fi'lu madin, al-muslimuna fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan an ad-damma li'annahu min li'annahu jam'ul mudhakkar salim. Malam ya ce wa yujarrani wa yunsabani bil ya, ana musu jarra, a musu nasba da ya. Abinda malam yake nufi a nan, da musanna da jam'ul mudhakkar salim, su duka biyan idan sun zo a halin rufu'a, to shi musanna alif ce za ta wakilci damma, ita ce alamatul raf'i niyabatan anid damma. Shi kuma jam'ul mudhakkar salim, wannan wawun din ita ce alamatul raf'i niyabatan anid damma. To yaya kuma idan suka zo a halatun nasbi, kowanne ya zo a matsayin mansubi, kamar maf'ulin bihi, ko kuma suka zo a halatul jarri, kowanne ya zo a matsayin almajrur, ma'ana harful jarri haukansa, me hukuncin su a nan? Sai malam ya nuna mana da musanna din da jam'ul mudhakkar salim din yujarrani wa yunsabani bil ya. In sun zo a halatul jarri a matsayin majrurai, za a musu jarra da kasra.
Kowannensu za a masa jarra da ya'un kai. In sun zo a halin a matsayin mansubai, nan ma dai za a yi musu nasba da ya'un. Misalin inda kowannensu ya zo a matsayin almajrur, kamar ka ce sallamtu ala waladaini. Kaga a nan waladaini ismun ne majrurun saboda shigan ala kansa, ala harfu jarrin ce, ala harfu jarrin ce. Waladaini sai ka ce waladai, waladaini, waladaini ismun ne majrurun bi ala wa alamatu jarrihi alya'u niyabatan anil kasra. Sai zamanto a nan ya'un ta wakilci kasra a gunda ba zai yiwu kasra ta zo ba, saboda da'iman kasra ita ce alamatul jarri. Duk inda aka ce haza ismun majrurun, to kasra ita ce alamatul jarri. To ba zai yiwu kasra ta zo ba, sai ya'un ta wakilce ta a nan. Da haka sai ka ce sallamtu ala waladaini, sai zamanto ko katabtu ala kitabaini ko katabtu bil qalamaini, sai zamanto ya'un ɗin nan ta zamanto ita ce alamatul jarri niyabatan anil kasra. To haka ma a cikin jam'ul mudhakkar salim, idan sun zo a matsayin majrurai, ya zo a matsayin almajrur, to ya'un ce za ta zo ta wakilci kasra, dan ba zai yi ya'un ta zo ba. Sai ka ce misali sallamtu ala almuslimina, sallamtu ala harfu jarrin almuslimina ismun majrurun wa ala bi ala wa alamatu jarrihi alya'u niyabatan anil kasra li'annahu jam'ul mudhakkar salim wa hakaza. Dan haka da musanna da jam'ul mudhakkar salim in sun zo a matsayin ismun majrurun, ya'un ce take wakiltar kasra a cikin su, sai dai bambancin su ɗaya ne. Shi al-musanna ya'un ɗinsa al-maftuhu ma qablaha ne, abin da yake bayan ta an masa fata. Waladaini zaka ga dalun ce kafin ya'un ɗin an mata fata. Qalamaini an wa abin da yake gabanin ya'un ɗin fataha. Wannan shine musanna. Shi kuma jam'ul mudhakkar salim, wawun ɗinsa, ya'un ɗinsa al-maksuru ma qablaha ne, abin da yake bayan ta kasara ya ɗauka. Al-muslimina, kaga mimun ita ce harafin da ya gabaci yake a bayan ya'un, ya ɗauki kasara. Al-mu'minina, al-kafirina, as-sajidina, ar-raki'ina, duk abin da yake bayan ya'un din zaka samu al-maksuru ma qablahu ne, harafin bayan sa ya ɗauki kasara. Sabanin shi al-musanna, harafin bayan ya'un din fataha ya ɗauka. Wannan ne kawai bambanci tsakanin su. In banda haka dukkan su yujarrani bil ya. Sannan wa yunsabani bil ya, dukkan su suna zama a matsayin mansubai da ya'un. Me malam yake nufi suna zama da mansubai da ya'un? Ma'ana kowanne in ya zo a matsayin mansubi, kamar maf'ulun bihi, maf'ulun bihi duk inda yake mansubun ne, asali alamatun nasbi ita ce alfatha. Amma idan ba zai asali alamatun nasbi ita ce alfatha, kamar ka ce ra'aitu zaidan, ra'aitu zaidan, ra'aitu musliman. Kaga a nan musliman maf'ulun bihi ne mansubun wa alamatu nasbihi alfatha. Amma idan ya zamanto musanna, ra'aitu muslimaini, ko ya zamanto jam'ul mudhakkar salim, ra'aitu muslimina, kaga a nan gurin ba zai taɓa yiwuwa fataha ta zo a cikin musanna ko jam'ul mudhakkar salim a matsayin alamatun nasbi ba. To a daidai lokacin kuma ma dai kamar yadda ya'un ta wakilci kasra a cikinsu, kuma ma dai a nan ma ya'un ita ce za ta ƙara zuwa ta wakilci fataha. Sai ya zamanto ya'un a cikin almusanna da jam'ul muzakkar salim ko dai ta wakilci kasra a wani lokacin ko kuma ta wakilci fataha a wani lokacin, ya danganta da yadda sunan ya zo. In ya zo a matsayin ismun majrurun, sai ya zamanto ya'un ɗin nan tasu ta wakilci kasra ne. In ya zo a matsayin ismun mansubun, ya'un ɗin nan sai ya zamanto ta wakilci ainihin wato fataha ne. Don haka a nan sai ka ce misali ra'aitu muslimaini, ra'aitu muslimina. Kaga a nan ra'aitu fi'lun wa fa'il, muslimaini, muslimaini maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya'u al-maftuhu ma qablaha. Me yasa muka ce al-maftuhu ma qablaha? Dan mu ishara da cewa ya'un din ta cikin musanna ce, domin ita ce wadda bayan ta na harafin bayan ta mai fataha ne. Ita kuma jam'ul mudhakkar salim ya'un ɗinsa harafin bayan sa mai fataha ne. To saboda haka mai kasra ne kai. Da haka a nan aka ce ra'aitu muslimaini, ra'aitu fi'lun wa fa'il, muslimaini maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya'u al-maftuhu ma qablaha niyabatan anil kasra, niyabatan anil fatha. Ka gani, li'annahu musanna, sai zamanto maf'ulun bihi ne hakaza.
Ra'aytu muslimina, ra'aytu fi'lun wa fa'il, muslimina maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya'u al-maksuru ma qablaha. Me yasa muka ce al-maksuru ma qablaha? Saboda da'iman ya'un din jam'ul mudhakkar salim in ta zo a halatul jarr ko nasbi, to ya'un ɗinta harafin bayan sa da'iman kasra ne. Shi yasa aka ce al-maksuru ma qablaha niyabatan anil fatha li'annahu jam'ul al-mudhakkar salim. Wannan shine hukuncin i'rabin jam'il mudhakkar salim. Shi yasa malam ya ce wal muthanna kazaidani fayurfa'u bil alifi, wa jam'ul mudhakkar salim kazaiduna fayurfa'u bil waw, wa yujarrani wa yunsabani bil ya. Dukkan su din da musanna din da jam'ul mudhakkar salim din, kar mu manta jam'ul mudhakkar salim shine ya kare da wawun, a jam'ul ay musanna shine ya kare da alif da nunun ko ya'un da nunun. Musanna jam'ul mudhakkar salim shine ya kare da wawun ko ya'un da nunun. To da musanna din da jam'ul mudhakkar salim ana musu rufu'a da wawun. Al-musanna ana masa rufu'a da alif, jam'ul mudhakkar salim ana masa rufu'a da wawun, amma su duka biyun ana musu jarra da nasba da ya'un. Sai dai bambanci, shi musanna ya'un ɗinsa al-maftuhu ma qablaha ne, harafin bayansa fataha ya ɗauka. Shi kuma jam'ul mudhakkar salim harafin bayansa al-maksuru ma qablaha ne, wato kasra ya ɗauka. Dan haka duk inda kaga musanna da jam'ul mudhakkar salim, ɗayan biyu, ko dai su zo a matsayin almarfu'. Idan musanna almarfu'u ne, alif ce alamatul raf'i. Idan jam'ul muzakkar salim almarfu'u ne, wawun ce alamatul raf'i. Idan kuma dukkaninsu sun zo a matsayin majruri, to ya'un ce alamatul jarri a cikinsu, ko kuma dukkaninsu sun zo a matsayin almansub, to ya'un ce kuma ma dai alamatul nasbi a cikinsu. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi akan kila da kila da kilta, wanda wannan shi ba musanna ba ne, amma kuma mulhaqun ne bil musanna. Haka kuma irin su ulu da alamuna, illiyuna wa araduna shadda wal illiyuna, kamar da Allamatu Ibn Malik ya jero su, su ma waɗannan ba jam'ul muzakkar salim ba ne, amma an riskar da su ana musu irin irabin su. A darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu ji wannan. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.